Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Dimbin 'yanci rani ne suka yi yunƙurin tsallakawa cikin Turai a bana daga arewacin Afirka. Muna nan ɗauke da rahoto na musamman akan ƙoƙarin da ake na ceto su a Bahar Rum. A Indonesia an samu gwamnan birnin Jakarta wanda ba musulmi ba ne da laifin yin ɓatacci ga addinin Islama. Ƙanana ne kuma ga su da gudun tsiya. Za mu ga yadda ake tseren gasar, wato tseren ƙananan jiragen sama nan marasa matuƙi da ake kira drones. 'Yanci ranin da ba a taɓa ganin irin yawansu ba sun yi yunƙurin tsallakawa cikin Turai daga arewacin Afirka a bana. A yan kwanakin da suka wuce kuma an yi nasarar ceto fiye da 7,000 daga cikinsu a Bahar Rum. Masu gadin iyakokin ruwan Italiya dai sun ce 'yanci ranin kimanin 200 ne ruwa suka cinye. Galibinsu sun taso ne daga Libya kuma suna fatan samun rayuwa mai inganci a nahiyar ta Turai. Gadin rahoton Suwaiba Ahmed.
An kwashe mako guda cir ba a aikin ceton 'yan gudun hijira ba a tekun Bahar Rum. Kwatsam sai ga wannan, abinda ma'aikatan ceto suka ce ba a taɓa samun irinsa ba. Da farko an hangi ƙananan jiragen ruwan 'yan gudun hijiran biyu, kai can sai ga ƙarin wasu jiragen ruwan na tunkarowa don a cece su. Wannan yarinyar mai suna Blessing ita ce ƙarama a cikin matafiyan. Mahaifiyarta Joy, wadda 'yar Najeriya ce, ta ce ta ɗauki wannan kasadar ne saboda ba za ta iya komawa ƙasarta ba. Tana aiki a Libya ne, inda aka yi ta sace ta ana neman kuɗin fansa.
I go to market.
Ina tafiya kasuwa a tasi sai suka tsayar da motar, suka fiddo ni daga ciki, suka saka ni a cikin wata motar. Sun kai ni wani ɗaki suka rufe, sannan suka ce ni kira mai gidana ya kawo kuɗi.
Mafi yawan mutanen da ke cikin jiragen ruwan maza ne majiya ƙarfi daga yammaci da gabashin Afirka da ma wasu daga Asiya. Imran ya ce waɗannan taban wasu ƙungiyoyin masu aikata miyagun laifuka a ƙasarsa ta Bangladesh ne suka kai masa hari, don haka ne ya tafi Libya yana aikin kuku, amma an kwashe watanni ba a biya shi ba, kuma idan ya tambayi kuɗinsa sai a lakaɗa masa duka. Akwai raɗe-raɗin cewa hukumomin agajin na haɗa baki da masu fataucin mutanen na Libya don su kawo 'yanci ranin Turai.
Aikinmu shine mu ceto rayukan mutane, musamman ƙananan yara waɗanda ke tserewa daga azabtarwa da tsananin talauci. Ba mu da wata hanya ta magana da masu fataucin mutanen.
Tsallako tekun daga Libya ta zama wata hanya da masu aikata miyagun laifuka da ba su da tausayi ke amfani da ita wajen safarar 'yanci rani, inda ba sa tunanin kome ma zai same su.
To can a Indonesia kuma wata kotu ce ta yanke wa gwamnan Jakarta, babban birnin ƙasar, hukuncin ɗaurin shekaru 2 a kurkuku bisa laifin ɓatanci ga addinin Islama da kuma tunzura jama'a domin tada zaune tsaye. Basuki Tjahaja Purnama shine gwamnan Jakarta na farko da ba musulmi ba. Indonesia dai ita ce ƙasar da ta fi yawan musulmai a duniya, kuma an ɗauki shari'ar a matsayin wani zakaran gwajin dafi na tsarin da al'ummar ƙasar ke yin amfani da shi na yin zama tare duk da bambancin addini. Gadin rahoton Haruna Shehu Maraba Jos.
Mr. Purnama, wanda aka fi sanin shi da Ahok, ya isa kotu da safiyar yau domin jin hukuncin da za a yanke masa. Gwamnan na Jakarta, wanda Kirista ne, an zarge shi da yin ɓatanci ga addinin Musulunci lokacin da ya kwatance da wata aya ta Alƙur'ani yayin da yake kamfe a bara. Kalaman nasa dai a lokacin suna nufin shugabannin addinin Musulunci suna ƙoƙarin amfani da ayar ce domin nuna bai kamata musulmai su zaɓi waɗanda ba musulmai ba. Furucin nashi ya janyo cece kuce tsakanin masu aƙidar Musulunci mai ƙarfi. A duk tsawon lokacin da Mr. Purnama ya musanta aikata ba daidai ba, amma ya bayar da haƙuri bisa kalaman nashi. Kotun ta same shi da laifi, inda alƙalin kotun ya ce Mr. Purnama ya yi ɓatanci ga addini da kuma neman tayar da husuma. An yanke mashi hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan yari, amma Mr. Purnama ya sha alwashin ɗaukaka ƙara. A wajen kotun mutane na bayyana ra'ayoyinsu. Masu aƙidar addini mai ƙarfi suna so a ƙara yawan ɗaurin da aka yi mashi zuwa shekara 5, yayin da magoya bayan Mr. Purnama ke so a wanke shi.
Shekara 2 ta yi kaɗan a ganina idan aka kwatanta da irin baƙin cikin da ya jefa musulmai da neman tada zaune tsaye.
An yanke masa hukunci ne saboda mutane sun matsa musu, wannan ba adalci ba ne.
Yayin da hankali ke ci gaba da tashi, an girke jami'an tsaro da yawa a unguwanni. Sanar da hukuncin kotun ke da wuya sai aka wuce da Mr. Purnama inda za a ci gaba da tsare shi.
Yanzu mataimakin shi shine zai ci gaba da jagorancin jihar har zuwa watan Oktoba, lokacin da wa'adin shi zai ƙare.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mutane fiye da 100 sun jikata a Ghana sakamakon wata gobara yayin da wata tanka ke ɗura iskar gas cikin tukwane. Lamarin da ya auku ne a birnin Takoradi na yammacin ƙasar. 'Yan kwana-kwana shida da suka je wurin domin kashe gobarar yanzu haka suna kwance a asibiti saboda raunukan da suka samu munana ne. Har yanzu dai ba a san musabbabin gobarar ba. Uganda ta ce tana fatan samun alkawarin tallafin dala biliyan 2 a wani babban taro kan 'yan gudun hijira da za a yi a watan gobe domin taimaka ma 'yan gudun hijirar da ke kwarara daga Sudan ta Kudu. Mutane kimanin 800,000 ne dai suka tsallaka cikin Ugandar daga Sudan ta Kudun tun bayan da yaƙin basasa ya barke shekaru 4 da suka wuce. Lauyan nan mai kare hakkin bil'adama Moon Jae-in ya yi iƙirarin samun nasara a zaɓen shugaban ƙasa na Koriya ta Kudu. Har yanzu dai ana ƙidayar ƙuri'u, amma ya yi wa abokan takararsa fintinkau, kuma tuni suka amsa cewa sun sha kaye. A jawabin da ya wa magoya bayansa a birnin Seoul, Mr. Moon ya yi alƙawarin yin shugabanci ga dukkan al'ummar ƙasar ta Koriya ta Kudu. To tseren ƙananan jiragen saman nan marasa matuƙi da ake kira drones a turance yana daɗa samun karɓuwa a duniya. An fara tseren ne dai a Amurka, kuma yanzu haka yana samun matsayi cikakke na wasa a nan Birtaniya. Masu sarrafa ƙananan jiragen dai da suka yi fice a duniya sun halarci wata gasar tseren drones ɗin a nan Birtaniya. Ƙadar rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Suna gudu na fitar hankali, abin da ke sa suke yawan faɗuwa. Sai dai kuma matukan jiragen na nesa da inda suke faduwar. Suna tuka jiragen sanye da tabarau, kuma suna iya kallon tafiyar jiragen nasu cikin wata kyamara, kamar dai wasan bidiyo na kwamfuta.
These, they are built for speed. They're built for handling.
An ƙera su ne domin matuƙar gudu, an yi su ne domin a yi amfani da su. Babu wani abu da ke cikin waɗannan jirage marasa matuƙa da bai da amfani, kuma dukkan abubuwan da ke da mahimmanci an yi su ne da soso da kuma ƙarfen da baya tsatsa.
Ƙungiyoyi huɗu ne ke gasar tseren, kuma kowanne da lokacinsa na yin shawagi a yankin ƙungiyarsa, kuma 'yan kallo na amfani da mita guda don kallon tseren.
Ba kai kaɗai kake yin komai ba, kana aiki ne tare da abokan aikinka da taimakekeniya. Don haka kuma akwai dabaru da dama da ake amfani da su, ana kuma yin iyakar ƙoƙari domin kada a ci tura.
Gudun da jiragen ke yi na cin kilomita 90 a sa'a ɗaya, babu yadda za a kauce wa faɗuwarsu. Abin da ba zai zo da mamaki ba shine mutum guda a cikin kowace ƙungiya injiniya ne wanda zai iya gyara jirgin mara matuƙi kuma ya ci gaba da aiki.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka ana fafatawa tsakanin Juventus da Monaco a zagayen semi-finals karawa ta biyu na gasar cin kofin zakaran Turai. Yanzu haka dai Juventus ɗin na da ci 2, Monaco kuma na nema. A karawarsu ta farko ma da aka yi a Monaco, Juventus ɗin ce ta yi nasara da ci 2-0. Sakatariyar FIFA Fatma Samoura ta shaida BBC cewa kwamitin gudanarwar FIFA zai yanke hukunci kan ko ya kamata a ladabtar da hukumar ƙwallon kafar Italiya ko kuma a'a. Hakan da ya biyo bayan furucin Suleiman Tari ne don wato tsohon ɗan wasan Portsmouth, wanda ya faɗa BBC cewar hukumar ƙwallon ƙafar ta Italiya ba ta ɗaukan batun wariyar launin fata da gaske. 'Yar wasan tennis ɗin nan ta Canada Eugenie Bouchard ta ce ta samu ƙwarin gwiwa matuƙa gabanin ta doke Maria Sharapova a gasar Madrid Open. Bouchard ta kira Sharapova mai ha'inci bayan 'yan Rashar ta dawo buga wasa sakamakon dakatarwar da aka mata na tsawon watanni 15 saboda ta sha ƙwayoyin ƙara kuzari. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali nake cewa mun kwana lahiya daga nan London.